Allah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina yi muku marhaba da zuwa wannan shiri namu wanda muka fi sani da Uzama'ut Tarikh, wanda Almajid Center for Development take wato ɗaukan nauyi ta kawo muku shi. A yau muna halka ta biyu wacce muke tare da ɗaya daga cikin tabi'ai mafi wanda aka fi sani, Alhassan Albasari. Asalin sunansa Alhassan bin Yasar Albasari, wanda aka haife shi a shekara ta 21 zuwa ga shekara ta 115 bayan hijira. Ya kasance limami ne, sannan kuma alkali, sannan kuma malami ne masani hadisi, ɗaya daga cikin manya-manya malamai na cikin tabi'ai. Sannan Alhassan Albasari ya kasance mutum ne kyakkyawa, mutum ne mai siffa irin ta mazaji. Muhammad bin Sa'ad yake cewa Alhassan Albasari malami ne wanda yake masanin fiqh ne, sannan kuma fiqa ne, gashi hujja shi kadai, sannan kuma mutum ne mai tsoron Allah, mai yawan ilimi, ga fasaha, sannan kuma mutum ne wanda ya kasance kyakkyawa. Yake ƙara cewa Alhassan Albasari yana daga cikin masu ƙarfi wanda ake iya siffanta su a wato ainihin mene yaƙi wanda ake yin shi. Abu Amr bin Allah yana cewa bai taɓa ganin mutum wanda yake da fasaha kamar irin Alhassan Albasari ba. Bal Imamul Ghazali yake cewa shi Alhassan Albasari ya kasance mafi wato siffantuwar mutane da suwaye da annabawa cikin wato zancensu. Sannan mutum ne wanda yake da fasaha sosai matuƙa a bakinsa, wanda fasaha tana kamar zubani daga bakinsa. Wata rana Alhassan Albasari, Allah ya ƙara masa yarda, yana zaune a cikin majalisarsa ta ba da ilimi, sai wani mutum ya zo yake tambayansa yake cewa, ya malam, wato ainihin inna sama'a lam tumtir, sama fa bata zubar da ruwa ba. Sannan kuma sai Hassan al-Basri yake cewa, to ka je ka yi ta wato ainihin istighfari. Sai wani ya ƙara zuwa, da ya zo sai yake cewa, ya Imam, wato ainihin talauci ya dame ni. Sai Alhassan al-Basri yake bashi amsa yake cewa, ka je ka yi waita istighfari. Wani sai ya ƙara zuwa na uku, sai yake cewa, wato malam, matata ba ta aihuwa. Sai Alhassan al-Basri yake ƙara bashi amsa yake cewa, ka je ka yi waita istighfari. Wani sai na huɗu ya ƙara zuwa yake cewa, wato an samu fari a ƙasa, ya zami malam, ƙasa ta ƙi fito da tsoro, ta ƙi fitar da wato ainihin 'ya'yan itatuwan da ke cikin ƙasanta. Sai Alhassan al-Basri yake cewa, ka je ka yi istighfari. Bayan duk waɗannan mutane hudun sun tafi, wanda suke tare da Alhassan al-Basri daga cikin ɗalibansa sai suke cewa, abin mamaki, duk wanda ya zo ya tambaye ka kana ba shi amsa guda ɗaya, kana ba shi amsa akan ya je ya istighfari, wanda kuma duk tambayan nasu ta sha bamban. Wato sai Alhassan Basri yake cewa, duk amsan da na ba su ba wanda na faɗa wanda ya wuce Alqur'ani. Allah subhanahu wata'ala yana faɗa a cikin suratu Nuhin, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Ka duba inda wannan ayar take magani akan istighfari, yake cewa na ce ku yawaita istighfari zuwa ga Ubangijinku, lalle Ubangijinku mai yawan yafiya ne. Idan kuna istighfari to yursilis samaa alaikum midrara, Allah zai sauko muku da ruwa mai yawa daga sararin samaniya, sannan kuma Allah zai ba ku dukiya da ƴaƴaye, sannan ya sanya muku gonannaki, sannan ya sanya muku mene, ya sanya muku koramai. To in ka duba wannan ayan zaka ga cewa kusan dukanta ta ba da amsa zuwa ga waɗancan tambayoyi guda huɗu na wayancan mutanen daban-daban, inda wancan ya zo yake tambaya yake cewa sama ba ta zubar da ruwa, aya sai take cewa yursilis sama alaikum midrara, idan kuna yawan istighfari Allah zai sauko muku da ruwa idan kuna mene, yawan istighfari. Kaga amsar ta zo daidai kenan. Sannan ɗayan ya zo yake cewa talauci ya mishi yawa, kaga aya sai take cewa idan kuna yawan istighfari yumdidukum bi amwali, zai sauko muku, sannan sai zai yalwata muku mene, dukiya. Sannan sai ta uku wanda yake tambaya akan cewa matar shi ba ta haihuwa, aya sai ta ce cewa banina, Allah zai ƙara muku wato ƴaƴaye idan kuna yawan istighfari. Haka kuma na ƙarshe da ya zo yake cewa ƙasa ta ki fito da tsirari, sai ayat ƙarshe take cewa yaji allakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Kaga wannan falalan istighfari kenan. Istighfari tana da falala mai yawa a addinin musulunci. Muna yawaita istighfari, Allah zai yaye mana zunubanmu, sannan kuma zai sauka mana da rahamar shi. Allah yana yawan umartar mu da akan mu dinga yawaita istighfari a cikin wajaje da dama a cikin Alkur'ani ko laula tastaghfiruna Allah la'allakum turhamun, idan kuna istighfari Allah zai ba ku rahama. To wannan kenan insha Allah, wannan shine ƙarshen halka ta biyu da muke da shi, sai mu tara a gaba zuwa halka ta uku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.